Alhaji Awal Hassan Gayawa. An haife ni a Gwagwarwa, Nasarawa Local Government, Kano State. Na yi firamare na Gwagwarwa, sannan da na gama na tafi Commercial Airport, na yi karamar secondary aji uku. Daga nan ban wannan ba, sai kuma karatun addini daidai gwargwado da muka samu iyayenmu suka kai mu kai. Abin da ya sa ban ci gaba da karatu ba, da yawan mu gaskiya ba mu da ƙoƙari a aji. Farko abin da ya fara dakusan min da karatu ke, ba ni da ƙoƙari a aji gaskiya. In dai magana karatu ne da rubutu, gaskiya ba na ganewa. Ni na fi so a banni kawai cikin tarkacen ƙarfi. Dan na da ƙoƙari a makaranta, gaskiya da zai wuya kuma in bar karatu. Ba mu da ƙoƙari ne a aji. Dan yanzu wannan zana wannan da ake ta common entrance, na sha wahala ma kafin ma a ce na samu ma na cin. Tun tasowa ta da na fara wannan ƙere-ƙere, tun lokacin da aka yi ni a gurin wa na Alhaji Ɗanladi nan Queen Sinima, muka fara gyare-gyaren wannan. Eh to, akalla ni dai yanzu na samu wajen shekara 35 ina wannan aiki. A karan kaina wannan lokacin dai na fito da injin cak soba, sannan kuma na yi gyare-gyaren kekuna. Keke na kan sai tsohon keke tun lokacin. In na kai na gani mutum ya kai mai gyara ya gyara a gabana na gani, ni kuma Allah da ni zan gyara na biyu kuma ba lallai sai na sake kai mai ba. Da haka nake koyon gyara na. Yanzu dai a wanda yake hannuna, ko yanzu mutum ya zo zan nuna masa. Akwai injin ice cream machine, akwai injin suyi kamfo, akwai injin guguru. Wannan injin guguru ni na fara kawo shi, da yake yanzu ma bana haɗa shi tunda mutane da yawa sun yawa a kansa, sai na bar musu. Dama haka nake mafi yawanci, in na fito da abu, in na ga an yawa sai in saki, sai in kamo wani abu na daban. Yanzu dai ga dai guda uku cikakku wanda yake an yi, sannan kuma ga na huɗu nan muna so mu shiga injin cizi wannan na yara da ake wannan. Eh, na koyi aiki ni wuraren da na koyi aiki gaskiya suna da yawa. Don ko a nan ɗin ma akwai inda na je na koyi ayyuka, amma kuma ni koyan aiki na ya fita daban. Nakan je in kai maka aiki, in tsaya a gurin kai, in dai na tsaya a gurin kai to ni na gama. Ni da haka nake koyan aiki na. Ko a Saudiya da na je, mafi yawanci India da Pakistan ɗin nan, ina da akalla ina da iyayen gida sun kai guda shida ko bakwai. Yadda dai ni nake kira ta, nakan yi tunanin abin, in ne tunanin abin, in sa abin a raina cewa zan yi, ta haka nake farawa. Sai kawai tunda ni da yawa akwai 'yan baiwa irinmu wanda su sai sun rubuta, wani kuma sai ya gani, sai ya fitar ya zana ya wannan ɗinsa. Amma gaskiya ni ba haka nake ba. Kawai in dai Allah ya kaddara zan yin, kawai zan je in siyo kayan aiki ne in zo in fara, tun bai yi ba har ya yiwu. Na samu award a wannan African Art and Craft, na samu award a Trade Fair da aka yi na Kano, da Trade Fair na Kaduna, da bikin amfanin gona da aka yi a Nasarawa, Lafiyan Bare Bari, Kefin Ɗanya Musa. Na samu award a wannan lokacin duka. To shine dan na Abuja ma da muka je, kwanan mu 9 Abuja, ni na zo na ɗaya African Art and Craft da yan wannan suka gayyace mu, History and Culture, da su muka je, su ne suka gayyace ni. Sun ji wani program ɗina suka ce to a nemo ni diyar da za a nemo ni. Ban ma san gurin nasu ba ma, suka yi min kwatance na je. Sannan muka tafi, kwanan mu 9 a can, mu muka zo na ɗaya. Bayan wannan kayayyakin da aka kawo ɗin, akwai jihohi da kuma ƙasashe makota da suka zo, Nijar, Mali, Togo, Senegal, Cote d'Ivoire, Ghana, duk su ma sun yi kayansu. Amma kuma namun duk bakon da ya zo za a ce a kai shi rumfar Kano, duk bakon da ya zo za a kai shi rumfar Kano. Manya-manyan mutane aka haska a gidajen TV, gidajen rediyo, 'yan jaridu duk suka zo, muka yi wannan da su, muka yi hira da su. Tunda nake harkar nan, ₦5 ba ne ya taɓa ɗauka ya bani wata tallafi. Da kuɗi na nake komai da komai, ko yaran ma da muke koya sana'o'i duk da kuɗi na nake yi. Amma tun daga kan gwamnati zuwa masu hannu da shi zuwa kamfanoni, gaskiya babu. Da kuɗi na nake kerawa in saida, a nan ne muke samun kuɗaɗen da za mu ci gaba da siyo wasu kayayyakin aiki. Da yawa in dai lokacin trade fair za a kawo min takarda har gida a ce in fita trade fair, a ce za a ba da tallafi, za a ba da rance, ɓangaren CAC ɗin nan, ɓangaren SMEDAN, ɓangaren akwai dai takardu da yawa wanda yake an sa na nema, gaskiya ban samu ba. Na yi in samu ma ko rancen ma. Akwai lokacin da muka je Abuja ma na zo na ɗaya Afirka. Ca ne a bar rancen 200,000 ya gagara. Aka ta yawo da hankali na. Ni na je ceton yan jagaliya, he na zama kamar ni ne ma dan jagaliya.
Sai wannan ya buga ni nan, wannan ya buga ni nan, a ce ba ni da takarda, ba ni da kamfanin baya da takarda, duk da na haɗa takardu, amma ba wani bayani. Amma abin in ne kai aikin haka, za a zo a ga kayan, a kaɗa kai kawai a tafi, shikenan, ba wani abu da zai dawo. Ka gani, saɓanin makaɗi. Yanzu in kiɗa kake yi, aka ce ka zo na ɗaya Afirka, ai za a yi maka wata gwaɓar kyauta, ko kuma bal, a ce ka ci bal da kai ka zo na ɗaya Afirka, za a yi maka kyakkyawar kyauta. Ka gani, ko dambe ko wasanni ko fim, fina-finai, su suka fi taimakawa. Amma mu gaskiya wannan ɓangaren ba shi da uwa, ba shi da uba. Wannan ɓangaren namu na kimiyya da fasaha maraya ne. Kimiyya da fasaha ba za ta yi a fatan baki ba. Idan za a fito a gaya wa kanmu gaskiya, mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Kimiyya da fasaha babu ita a Najeriya, babu ita a Kano, babu ita a ma ko ina ma zan ce, saboda wanda ya kamata a tallafawa su bunƙasa kimiyya da fasaha, su sun zama gasu nan ne. Da yawa akwai matasan da sun yi jirgin sama, sun yi mota, sun yi injina, abubuwa da yawa da dama, amma me aka yi musu? Babu abin da aka yi musu. Idan da za a ɗaga su, za su yi gogayya da Turawa, amma an riga an watsi da su. Mafi yawanci za ka ga masu shaye-shayen nan fa su suke ƙirƙirar kayan shaye-shayen da kansu. Me zai sa wannan ƙwaƙwalwar da take ƙirƙirar kayan shaye-shaye a juyar da ita ta ƙirƙira abu mai mahimmanci? Musamman da kai ƙirƙirar kayan shaye-shaye, ka ƙirƙiri maganin sauro mana. Za ka iya ƙirƙirar maganin sauro, saboda sai ka gwada shi ka gani yana kashe shi, shikenan, sai a dinga siya ana zuba a kwata ko ana fefesa a wurare. Kayan sana'a, ko a ban kuɗin siya, ko kuma a siyo mu, ko kuma a zo a gade ya al'amarin yake, a zauna da ni. Mafi yawancin mu za ka ga muna tare taron bololi, tarkacen ƙarfe, din da muka ga ƙarfe kusa mu ɗauko mu kawo. To irin mu ne, a raya mu. Idan aka raya mu, Allah da za mu ɗauki nauyin iyayenmu da danginmu ma. Mutum ɗaya mai ƙere-ƙere, idan da za ku raya shi a cikinku, wallahi duk zai ɗauke muku ɗawainiyarku. To amma matsalar kuɗin goro ake mana.